Tofa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, suka ci gaba da bibiyan mu ganin mun dora muku shirin wannan fim ɗin mai dogon zango mai suna Gaurashi. Tofa mai sauraro, suka gyara zama. Assalamu alaikum. Sai dai Samina zargin da take yi wa Yahmudan ganin cewa yana kula Ma'u, amma dai shi Mudan dai har yanzu dai yana kan bakarsa ganin cewa shi fa kawai taimakawa 'ya'yanta yake yi, ganin cewa ai da ita da Kabir, da shi da Kabir fa shi ya riƙe shi, kuma mahaifin Kabir ne ya riƙe shi. Duk da haka sai dai Mudan yana da kwakwarar shaida ganin cewa akan haka ya fake da zuwa wajen Ma'u. Sai dai Ma'u ita ma ta kamu da soyayyar Mudan, ganin cewa Mudan yana da hankali kuma babu ruwansa, kuma matarsa tana muganta masa, watakon Samira tana baƙanta masa. Ita Samira kullum burinta ba abin da ya kamata irin ma soyayyar da ake yi ta cikin gida ba ta irin barin. Sai dai Samira ita dai akwai abin da ke ranta, ganin cewa ta yi harsashe wata rana Mudan fa zai ce fa Ma'u fa yake so fa. To fa mai sauraro, sai dai Samira labarin da zuciyarta take bada tabbar gaskiya ne. Yanzu kawai shawagi ta fito ta je gida ta ce ta yi yaji, ta faɗa wa iyayenta ganin hakan ma. Sai dai Mudan ya ce Samira kawai duk abin nan da take mai, ganin cewa a yanzu mahaifanta, tunda mahaifinta ne ya bashi gida ya bashi aiki, ganin cewa a haka ita kawai take samun shi sa take wulaƙanta shi. Ita dai Samira dai ai ta fi Mudan gaskiya, ganin cewa ai zargi take yi kuma gari ya kori ji. Sai dai Samira dai Allah ya bata sa'a dai kawai ta fito shawagi ta haɗu da ya Mudan da shi da Asma'u suna tsaka tsaye dai. Sai dai Samira dai ta yanke jiki dai a yanzu dai ta riga ta faɗo. Ganin haka ya Mudan hankalinsa ya yi matuƙar tashi, bai san me zai ce wa iyayenta ba. A yanzu dai Samira dai an yi gaggawa kai ta asibiti da rai yana hannun Ubangiji. Ita dai Ma'u dai ita ma matuƙar jikinta ya yi matuƙar tashi, ganin cewa hankalinta a gabaki ɗaya ya tashi da ta ga Samira ta yanke jiki ta faɗi. Ta san dai ita ta haddasa wannan husuma. Sai dai yaya Mudan yana ta lallama Asma'u, yana cewa ta kwantar da hankalinta. Shi daman ma ai ya gaji da ita, so yake ma Ubangiji ya karɓa abinsa, shikenan sai su yi auren soyayya su biyu. Sai dai yaya Mudan dai ya faɗa wa Asma'u ganin haka ta mai da hankali kawai ta shiru. A yanzu dai yaya Mudan hankalinsa ya yi matuƙar tashi. To fa mai sauraro, sai dai ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku abin da ya faru a wannan satin. Amma mai sauraro, kada ka manta shiri muke kawo muku na Gaurashi. Mai sauraro, amma ina mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan tasha mai albarka, ina mai roƙonka dan Allah ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku bidiyon a nan gaba. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku.